Zuwa tasha mai albarka, ku ci gaba da yi mana subscribing, kana ku danna mana alamar ƙararrawa.
Da zarar mun ɗora. Wasu rigingimu sun ɓalle tsakanin Sheikh Musa Asadus Sunnah da Baban Chinedu, bisa yadda Baban Chinedu shi ma ya fito ya magantu. Ashe dama Baban Chinedu ana masa kallon jahili, ashe dama ba jahili bane ba shi ma, ashe dama mutum ne saukake kuma mahaddaci. Turƙashi wannan muƙabalar da aka yi tsakanin Musa Asadus Sunnah da Baban Chinedu ta girgiza hankali a idon duniya baki ɗaya. To mai saurare, idan yanzu ka shigo tasha mai albarka, ku ci gaba da yi mana subscribing, kana ku danna mana alamar ƙararrawa da zarar mun ɗora, domin tashar Arewa Blog TV mai albarka ta ku ci. Ku tsaya ku ji kuma ku tsaya ku kalli abubuwan da suka faru tsakanin Malam Musa Asadus Sunnah, ɗalibin Sheikh Mahmud Adam, Sheikh Jafar Mahmud Adam, da Baban Chinedu wanda aka fi saninsa da Mazauni a Funtuwa. Ya fito ya mai da wasu martani tsakanin Musa Asadus Sunnah ga bisa yadda arna suka faɗi wasu abubuwa game ga suna cewa wannan Annabi Isa ne. Wannan dalilin ne isa ya fito iwa Yarbawa da yare kace-kace bisa yadda yake nuna musu Ubangiji ba ɗaya ne, sannan kuma Annabi Isa ya koma ga mahalicinsa. Wannan abin da suke faɗa kuma suke yi ya saba doka ta musulunci, sannan kuma ya saba shari'a ta rayuwa ta musulunci baki ɗaya. Baban Chinedu ya fito ya yi wa Malam Musa Asadus Sunnah bayani, kuma Malam Musa Asadus Sunnah ya karɓi bayaninsu, kuma ya yi mamaki da yadda ji Baban Chinedu yake faɗin wasu abubuwa wanda bai dace, wanda bai yi zato zai iya faɗa ba, kuma she gashi shi fito daga bakin nasa ya faɗa. Malam Musa Asadus Sunnah ya yaba wa Baban Chinedu, sannan kuma ya ba shi lambar yabo bisa yadda ikon kwasa kwakwalwarsa ya tabbatar da Baban Chinedu ba jahili bane ba. Ashe da mu Baban Chinedu mutum ne nan mai sauka kuma mahaddaci, sannan saukakke. Ba komai bane bai sa Baban Chinedu aka mai gayyata wannan muƙabala ba mai zafi, bisa yadda Malam Musa Asadus Sunnah ya gayyaci Baban Chinedu, bisa yadda ya ga wani bidiyo ya ɗan yawo a shafukan sada zumunta. Ashe mutumin da ya yi ɗora wannan abun ba Baban Chinedu bane ba, mai kama da shi ne sak. Ka san dama a ce a duniya kowa da halittarsa da kuma wanda yake kama sak. Zaka kalla wani da murya da magana da komai irin na wani, amma kuma ba shi bane ba. Wannan dalilin ne isa Malam Musa Asadus Sunnah lallai ilalla iya so i zauna da Baban Chinedu, tabbatar da inda Baban Chinedu ya dosa. Ya ce a matsayin su na malamai wanda suka koyi ilimi a gurin shugaba kuma uban tafiya, wato marigayi Sheikh Jafar Mahmud Adam, ya ce ba su yarda su ga barna su shiru ba, saboda sun ga barna sun yi shiru to fa bai yafe ba, sannan kuma Ubangiji shi ma zai ƙara tambaye su a rana ita gobe, yace me isa suka ga barna suka shiru ba su ce a gyara ba, kuma a matsayin su wanda suka sani. Hakan ne isa ya ce dole ya ce Baban Chinedu iya so ya gayyace shi saboda za su yi muƙabala mai zafi kuma mai amfani tare da shi. Da suka zauna, Malam Musa Asadus Sunnah ya fahimci tabbas ba Baban Chinedu bane ba, sannan kuma ko shine ba zai faɗo wannan abubuwan ba a matsayin sa na wanda yake da malami, yake da sauka kuma yake da hadda, ba zai abin da ya kamanceceniya da wannan ɗabi'ar ba. To mai saurare, ku ci gaba da kasancewa tare da mu a tasha mai albarka domin kawo muku cikakkun bidiyo da cikakkun bayanai da abubuwan da suke kunsa a duniya da ma baki ɗayanta, bisa yadda za a rinka muku.